Fina-finan nata tabbas zai zautar da ita. Gaya mata ta gwada roƙon Ubangiji na wasu mintuna kawai ta gani.
Ai za ta koya. Gaba ɗaya nawa ne shekarun nata?
Lallai kuwa. Me wannan ne?
Abin karyawar Mohini ne.
Wannan ne abincin karyawa? Wannan dafaffen dankalin da kuma me ma wannan oho?
Ruwan lemon tsami ne da zuma a ruwan ɗumi. A kwanakin nan ina duba abin da nake ci. Domin mu jaruman fim ya zama dole mu kula da surar mu, baba.
To me kuma na daina cin abinci?
Ni man kaina ban fahimta ba. Lokaci ɗaya kawai ta daina cin abinci. Gaskiya mai gida, ya kamata a kai ta ga likita.
To ni dan na zama mahaukaci ne da zan kai ta ta wani ga likita? Domin da na kai wannan wurin likita, shi ma mara lafiyan zai dawo.
Baba, dama ina tunanin wani abu. A ce bisa kuskure ya kasance an yi musayena da wata 'yar gidan mai kuɗi a can gidan renon yara, kamar yadda ya faru a fim ɗin Bagayan. Ta yanzu haka ina cikin wani gida, ma keke ga 'yan aiki, motoci, kai. Ita kuma da tana nan a wannan gidan naku.
To ai kenan, ni kawai zan tafi ma, ke kya ci gaba da ji da ita.
Ah, baba, ba ni rufi 200 mana kaji?
Ita wani 200 da kike tambaya, ki san amota daga wurin wannan mai kuɗin.
Haba baba, zan fi je gidan kwalliya ne.
A'a. Kuma da kike wani sanye da waɗannan kayan aron shin baka jin kunya ne?
To ai suna da kyau. Ina buƙatar tausar fuska. Baba san kamo kuɗi.
Shiru! Ni ba ɗan sanda mai karɓar cin hanci ba ne. Daga albashin nawa rufi 1400 zan baki 200?
To mai gida gashi, ga awarwaro na nan. In ya so sai ka jinginar, in ya so sai ka ba sa 200 mai gida.
A'a mama, a'a mama, a'a. Ba sai an yi haka ba. Zan nemi wata hanya.
Wace magana kuma kike haka?
Ba komi. Na ɗan shiga zurfin tunani ne.
Jifa, kada baki faɗa wata sabuwar shakwakiya. Kullum tsoron da nake ciki kenan. Kada ta dalilinki a san gaba mun canjin wurin aiki zuwa Junagar. Wallahi san ba na son zuwa.
Barka. Za ka taimaka kamar ragen hanya?
Kwarai ƙwarai, shigo mana. Shigo shigo. Ai wannan motar ki ce.
To na gode, gaskiya ka kyauta. Wannan kwanar fa ta dama za ka sha. Ka ji ko?
Kai ki da mai.
Agu kuma kai, dama fa nace, ya haka ne?
Manta kawai.
Ina ne kuma kake so ka kai ni haka?
Ki zauna kawai ki shiru.
A'a, na shiga motar da bai kamata in shiga ba. Dan Allah malam ka ajiye ni a nan. Ka ji? Dan Allah. Yau yau malam daidai nan ne fa. A nan gefen hanya zaka ajiye ni malam.
Kada ki damu, ai nan ma gidanki ne.
Me haka ka rabu da ni? Wayo ka rabu da ni.
Mata ina zaki je? Zauna mana tawa. Ina zaki je?
Sake ni! Dan Allah malam ka ƙyale ni. Ni ba kamar kanwarka nake dan Allah. Ka ɗauke ni a matsayin kanwarka.
To amma ni kuma tamkar mijinki nake.
Wannan ba za ka taɓa yadda ba jaki gwaran fece.
To ya taya za ki tsere ne? Wannan shi zai zama na 25, shi zai cika min wani mataki.
Shirin yin fyaɗe. Ko dai kana tsaye ne a gefe.
Kawai bar wannan maganar, amma ke me kike a wuri irin wannan?
Kawo na aka yi fa. Roƙon shi ne ya rage min hanya, shi ne ya ɗauke ni. Daga ƙarshe kuma shi ne. Ko da yake ma, duk abin da Allah ya shi ne mafi alkhairi. Kuma dole sai wani abu ya zama sanadiyar da jaruma za ta haɗu da jarumi a cikin kowane fim. Kuma irin wannan yanayi shi aka fi amfani da shi ma. Ko ba haka ba? Yanzu kai sauri mu je ka ajiye ni a gida. Ka sha shayi sannan ka haɗu da mahaifiyata.
Wannan fa ina ga mahaukaciya ce.
Aba me kake tunani ne haka?
Sai da wani lokacin kuma.
To yanzu ta yage na zan koma gida.
Ki nemi ragin hanya mana.
Kai tafiya fa yake yi. Ba irin haka yake faruwa ba.
Amma ta yaya aka yi kika samu waɗannan tabo haka?
Ai kuwa mama, abin faruwa yayi kamar yadda yake faruwa a fim. Wata yarinya ta nemi wani ya rage mata hanya akan titi. Mota ta tsaya. Yarinya ta zauna a ciki, shi kuma matukin mota shi ya ɗancin shi ya motsa. Au! Yarinya tana gane haka sai ta yi ƙoƙarin fecewa. Shi kuwa mutumin ya bi ta a guje, ya yi wufi ya kamo hannunta.
To amma ke kuwa ƴan nan, ya aka kika ga hakan?
Ai kuwa ni ce wannan yarinyar.
A'a! Wani sabon labari?
Wayyo Allah. Sai aka yi ya.
Yarinyar ta yi ƙoƙari ta samu ta sake fecewa. Hamagon nan ya bi ta, can da ya samu ya yi nasara ya damƙe ta.
Sai me?
Sai a daidai lokacin da ya dace jarumi ya tsalle duro a gaban kyamara. Daga nan kuma ji kike gau gum ya suburbuɗe shi a nan wajen. Ya yi masa san baɗe-baɗe mama. Ya cika jarumi. Yayi.
Wannan Ubangiji ne ya turo shi fa.
Ba don haka ba da mun shiga kunya a rayuwar nan.
Kwarai mama, a kanin labaran gobe sai dai ki ji an ce 'yar gidan babban constable Devaki Nandan Sharma. A jiya ne aka yi mata fyaɗe.
Ke, gwara ma ki daina wannan wasannin shashancin. Ko kuma sa a buga jaridin cewa bana da wata alaƙa da ke.
Kada ka yi haka. Har yanzu ƙaramar yarinya ce. Kuma ka tuna fa, ita ce kaɗai 'yar da muke da ita.
Ni kuma ita ce kaɗai kuskure na. Wannan batun naki shekaru 19 kenan ina sauraron sa. Shekarun nata nawa suke? Shekarun nata nawa suke? Ai ƙaramar yarinya.
Ai kuwa da kin zo mana da wannan yaron.
Wallahi shi ɗin ne wani iri ne. Bai bani wani muhimmanci ba. In ba ka ba irin wannan yanayin, ai jarumi raka jaruma yake har gidansu. Doguwar mota fa na hau na dawo. Amma san kada ki damu fa. Za mu sake haɗuwa da shi ai. A sannan kuma.